Tarurrukan waɗanda aka gudanar a ƙananan hukumomin Gumi, Bukkuyum da Anka na da manufar ƙara wayar da kan al'umma akan shirin nan na bunƙasa ilimin 'ya'ya mata da ƙarfafa su da aka fi sani da AGILE, tare da ganin dukkan masu ruwa da tsaki sun shigo ciki sun ba da gudunmuwa don aiwatar da shirin yadda ya kamata. Tarurrukan waɗanda suka samu halartar masu ruwa da tsaki daban-daban da suka haɗa da sarakuna, malaman addini, jami'an kula da ilimi, ƙungiyoyin mata da matasa da dai sauransu, inda suka nanata buƙatar da ke akwai na ƙarfafa 'ya'ya mata da shawo kan abubuwan da ke hana su samun ingantaccen ilimi. Shugaban ƙungiyar nan na kula da kare walwalar al'umma ta jihar Zamfara, Nasiru Usman Biyabiki, wanda ya jagoranci tarurrukan da aka gudanar a yankunan Anka, Bukkuyum da Gumi, ya buƙaci al'ummomin da su ɗauki shirin AGILE a matsayin nasu don ɗorewar shi.
Shi wannan shirin shiri ne na al'umma, kuma al'umman nan su ne ake so su riƙi wannan shiri su ba da gudunmawa da goyon baya domin wannan shiri ya ci gaba. Akwai sake gina wasu sabbin makarantu, akwai gyara wasu makarantu, akwai shiri ma na ba da tallafi da ake ce ma cash transfer.
Tarurrukan sun ba da dama ga mahalarta su yi tambayoyi tare da ba da shawarwari, inda suka jinjina wa shirin na AGILE akan tallafi da ayyukan ci gaba daban-daban da ake yi a yankunansu.
A ba da ƙarfi a hito da wani shiri don wanda mata da maza dukkan su ya zan ita ma makarantar Arabiya ɗin an ba da ƙarfi, an ba mata ƙarfi na dawowa su gaba da karatu, domin me samun karatu sai an samun maza fa'ida ga al'umma gaba ɗaya.
Tambaya ta shine, son nika in ji, shin waɗanda aka ɗauka an aka ba da sunayensu suna cin moriyan wanga abin ga program ɗin ga? Shin in aka zo daga baya yarinya ta bar zuwa, shin akwai matakin da za a ɗauka koko?
Da ire-iren waɗannan taruka dai, shirin AGILE na fatan samar da canji mai ma'ana tare da tabbatar da an ƙara sauwaƙe hanyoyin da 'ya'ya mata a jihar Zamfara za su samu ingantaccen ilimi. Halliru Muhammad Umar,